بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kamu wannan lokaci mai tarin albarka a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA da ke nan cikin garin Katsina, a inda kowace rana cikin wannan wata mai albarka, wata Ramadan, muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau 1 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 23 ko? 24? 20 da uku ko? To, kun yi khilafa da uku ko da huɗu? Yau 23. Ni dai ga waya ta 23. Yau 23 ga watan uku kuma. Ko? 23 ga watan uku. Miladiya ta Nabi Isa alaihi salam tana 2023 kuma. Ko? Uku ukun da ta hito ko ina. Alhamdulillah, da ikon Allah yau ne yadda za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma na 1 ga wannan wata na Ramadan. Fatanmu da mu da ku masu saurare da kallonmu a duniya gaba ɗaya, muna roƙon Allah madaukin sarki ya sada mu cikin aljanna.
Amin.
Ko muna roƙon Allah yadda muke haɗuwa wannan wuri, Allah ya haɗa mu cikin aljanna haka.
Amin.
Babu shakka wajibi ne mai godiya ga Allah yadda ya ba mu aran rai nashi, aran rayuka, dan rayukan don nashi ne ko? Har muka sake ganin kamar jiya muka yi hutu na wancan Ramadana ne, muka yi ban kwana cewa sai Allah ya kai mu wata shekara, ga kuma da ƙarfin ikonsa ya kawo mu da lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya har mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Muna roƙon Allah kuma bayan Allah duk da muka saba wannan karatutuka da su, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai waɗanda sun saba halarta karatukan nan namu duk shekara da su muke, amma kuma bana ba da su za mu yi ba, Allah ya karɓi abinsa. Wannan al'amarin Allah ne, haka yake kuma aka al'amarin yake. Akwai waɗanda muke ci gaba da su da karatutuka bayan Ramadana in ya wuce a sauran masallatai da ma nan cikin wannan masallacin, babu inda mu samu wasu waɗanda Allah ya masu rasuwa ba. Muna roƙon Allah dukkansu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa sun huta. Mu kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani da lafiya, da kuma sa mu cika da cikakken imani idan ajalinmu ya zo. Muna roƙon Allah ya ba iyayenmu lafiya, ya ba matayenmu lafiya, ya ba ƴaƴayenmu lafiya, ya ba malamanmu da ɗalibanmu da surukanmu da ƴan uwanmu da jikokinmu da ƴaƴayenmu duka lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya haɗa mu aljanna da mu da su duka baki ɗaya. Muna kuma roƙon Allah madaukin sarki ya sa mu dace da alkhairai da albarkoki da ke cikin wannan wata. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da muke karatu da shi a kowace shekara, haka nan muna karatu da shi cikin sauran kwanuka na Alhamis, abin nan, Talata da Laraba a cikin wannan masallaci, Malam Musa Rimi, wanda ɗazu ya bugo mana cewa ya kamu da wata rashin lafiya cikin kwanaki kaɗan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Ya yi fama da shakuwa da Tari da mura mai tsanani, to amma alhamdulillah ya ce ga ɗazu shakuwar ta samu sauƙi. Muna masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ciyaman na masallaci muna ƙara yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya. Malam Abba Imam da Malam Jafar da Malam Kabir Koma Sauri, dukansu, da Malam Yakub Musa shi ma yana fama da kawahuwa, su kuma sauran su ma duk suna fama da jikunkunan su dai ana ta lallabawa. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai saura bayan Allah da dama, muna roƙon Allah ya warkar da su ya ba su lafiya, kamar Alhaji Salisu Ado da yake Egypt, shi ma yana neman magani kan abin da ya shafi ƙahuwarsa. Muna yi masa addu'a Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Wanda ladan ne daga cikin ladanan da inda muke karatu masallacin Rafuka. Sannan akwai Lawal Faris shi ma wanda mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa jiya, ya bugo yake sanar da ni. Muna kuma roƙon Allah madaukin sarki Allah ya ji kanta ya gafarta mata ya sa ta huta. Akwai Suleiman Nuhu Koki wanda suka yi tafiya, shi ma daraktan hukumar alhazai, shi ma muna yi masa addu'a, ya ce a sa shi addu'a. Muna yi masa addu'a Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya, kuma ya ba su nasara ga aikin da suka je yi. Sannan akwai bawan Allah da ya sa mana inverter nan cikin masallaci, wanda can bayan mun ta fama kusan yadda matsalar sayan fetur take yanzu. So amma Allah ya taimaka ya sa mana inverter, muna samun sauƙi wajen sayan man. Ba an bari ba ne ba, amma dai da sauƙi, domin kusan inverter ba za ta iya ɗauka 100% ba na hidimomin masallacin. So mun samu ɗan sauƙi gaskiya ƙwarai, muna masa addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wanda ya biyo mata hannunsa, Malam Jamilu, shi ma muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai itikafi da suka zo suka yi mana gyara nan na ventilation na saboda zafi da ya shigo. Muna yi masa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba su da wannan ƙoƙari da suke yi a duk shekara. Sannan Dr. Rabo, wanda shi ma mai halarta karatukan nan ne kuma yana saurare, makwabci ne, shi ma ya tallafa da fanka ko kuma AC sabuwa wadda yanzu ake jin tana aiki. Muna yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi ya ba shi lafiya. Akwai Lawal ɗan jirgi, shi ma da ya samu matsalar mutuwar kaji masu ɗimbin yawa ci wannan lokacin saboda wannan ta mura tsuntsaye da aka samu. Muna ƙara yi masa addu'a Allah ya hallafa mashi madadin asarar da ya yi. Sannan akwai wata baiwa Allah mai suna Asma'u Masanawa, wadda ta sanar da ni kan wasu da aka sace a can baya, kuma Allah ya sa an gano su, sai dai kawai direban su ne shine, amma dai da matan da yaran duk Allah ya sa sun dawo gida yanzu, amma direban shine yake hannu yan ta'adda, kuma sun ce sai an kai kuɗi miliyan 1 da wani abu. Sun samu da saide-saide har da gidan shi da wasu abubuwa an saida, aka samu aka hada 800. Suka ce a kai, aka rasa wanda zai kai don kar su riƙe shi. Sai ɗansa guda ƙarami ɗan shekara 17 ya shi ya tare a radu da ka ya je ya shiga cikin dajin nan, duk da zafin nan da ake ta fama da shi, bawan Allah na yaron nan ya shiga dajin sai da ya kusan kwana ɗaya ga na biyu yana ta wahala. Suka kama shi, ƙarshe suka anshi kuɗin. Bayan sun tsare shi an ƙilga su da ɗaya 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 cash, duk da wahalar nan da ake jama'a, aka haɗa aka yi masu. Sai suka caji yaron, ba sauran kuɗi sai wannan 800,000. Dama ya gaya masu ga yadda aka yi aka alhaɗa aka saida don a sako wannan uba na shi direba ne. Kuma suka ce ma yaron lalle ya tashi ya koma gida, ba za su sako wannan ma sai an ci ko 200 kuma. Saboda tsabar rashin imani, da ƙyale ya samu ma ya fito daga cikin dajin da suke ne. To Muna roƙon Allah ya gwada ƙarfin ikonsa ga wannan direba wanda duk an yi saide-saide dangin shi sun haɗa don su samu su fito da shi, kuma ga sun aishe kuɗin ko ba su sako shi ba. Muna roƙon Allah ya fito da wannan bawan Allah da ƙarfin ikonsa, kuma Allah ya sa mashi mafita. Su kuma waɗannan 'yan ta'adda, Allah ya tona asirinsu, Allah ya mana maganinsu, Allah maida masu makircinsu, Allah maida masu sharrinsu. Akwai wasu bayan Allah da na ji wani abin kirki da suka yi, na so in jawo hankali ga 'yan uwa don su ci gaba da irin wannan yanayin da ake ciki yanzu na ƙarancin kuɗi da ƙarancin samu. Wato akwai makarantar Nurul Islam da ke, ko kuma Nurul Huda, wanda ke Sabo Ƙofa, wanda Justice Musa Ɗanladi da Air Vice Marshal Kaita da kuma wani bawan Allah suka ɗauki nauyin wasu marayu, za su ci gaba da biya masu karatu har illa masha Allah. Waɗannan bayan Allah, wannan alheri da suka yi, babu shakka da na ji labari abin ya ƙayatar da ni ƙwarai, na yanzu yadda ake da buƙatar tallafa ma da idan waɗannan marayu na su samu su yi karatu. To Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba su lada wannan aiki da suka yi. Akwai bayan Allah da yawa waɗanda suke taimakon addini ta ko'ina, mune musu addu'a Allah ya ba su lada. Akwai kuma mataimakin ciyaman da wannan masallaci, Alhaji Bishir Gide, wanda ya samu matsala ga idansa, an masa aiki. Shi ma mune masa addu'a, muna roƙon Allah ya warkar da shi, kuma Allah ya ba shi lafiya. Babu shakka an shigo cikin azumi. Azumi dai mun sani wani abu ne mai girma ƙwarai da gaske ga al'ummar musulmi, kuma lokaci ne da musulmi ke son su taimaki junansu, kuma suke taimaka wa junansu ta hanyar ciyar da su abinci ɗanye da busasshe da kuma dafaffe. Don haka muna roƙon Allah, dukkan bayan Allah da ke tallafawa ta irin wannan hanyar, Allah ya ƙara tallafa musu ya taimake su. Amma babu shakka an yi ma taimakon wani ɗan tarnaƙi kaɗan, sai waɗanda Allah ya nufa da gyaɗar dogo sun zage damce su yi, na cusa ma mutane wahala da aka yi na cashless. Wannan zalunci ne aka cusa ma mutane, aka kai da kuɗinka an hana ka ka amso su. Kowa ya koma yana bara babu gaira babu dalili. Mun yi kira ka cewa ya kamata, ya zama wajibi a kalli yanayin da mutane suke ciki, a sako kuɗaɗen mutane, a ba kowa ya cire kuɗi yadda yake buƙata, kuɗin da ya aje cikin bankinsa. Musamman mun ta kira can baya muka ce kar a bari Ramadanin ta zo ba a bari mutane suka riƙa hidda kuɗinsu ba yadda suke so. To amma dai har yau 1 ga wata ba a samu yadda ake son ba. Har yau dai layin ne bankuna. Babu shakka duk wanda ya bi layi ya wahala, sai fa Allah ya saka mai. Gaskiyar magana kenan, kuɗinka ne, ba wani ya baka ba. Don haka an wahalar da kai kan wannan, sai Allah ya saka maka. Da yawa wasu sukan je banki suna so su ciro kuɗi su tallafa ma wasu, wasu na so su yi zakka ma, masu yin zakka cikin Ramadana ba hali. In wani zaka ce mai baka akawun ka tura, wani bai da akawun ɗin. Don haka irin waɗannan tsahi mata da ke gida wanda aka saba taimaka mawa da sauran bayan Allah, ana nihin shi kenan an masu ƙawa angulu, ba za a samu ba ko kuma ake ni. Da wannan zalunci ne. Muna ƙara kira kan cewa ya kamata a saki kuɗaɗen nan gwargwado, a ba kowa dama ya hidda kuɗinsa yadda yake da buƙata, a daina sa mutane takunkumin da bai da gaira bai da dalili. Transfer da ake yi da ta POS, sai ka je ma saboda matsalar network kai ta yi, sai abin ya gagara, transfer ma ta gagara. To dan me za a yi ta wahalar da mutane ci irin wannan? Ba daidai ba ne ba. Ya kamata a ce kafin a yi wannan kun tabbatar da cewa services ɗin kun gyara su yadda ya kamata, ya ishi kowa yadda ko min tsakar dare ko min tsakar rana Ka tashi yin transfer dandanan za ka iya yi, amma sai a yi ta yi ba network, a yi ta yi ba network. Wasu sun mun yi magana da su, sun kai marasa lafiya a asibiti, suna so a ba su dama, sun je suna ta neman a ba su dama su yi transfer ɗin, ta gagara. Akwai wanda ya kai matarsa za ta haihuwa, za a yi mata aiki, su koma za su yi aikin ba, masu yin aikin sai ya ba da kuɗi. Haka ana ji ana kallo, transfer ɗin aka ki samun network, har matar nan ta rasa ranta. So irin wannan an je, ya za a yi da wannan wurin Allah? Ko ina fa akwai irin wannan matsala, ba wuri ɗaya ba kawai ta taɓa kuwa. So haƙƙin mutane abu ne da ya zama wajibi wanda Allah ya ɗora ma nauyin mutane su kalle shi. Babu shakka ba yi daidai ba ko ba daidai ba ne, kuma yin haka zalunci ne. Ya kamata a ƙyale mutane su hiddo kuɗaɗensu yadda suke buƙata, su taimaki wanda suke buƙata su taimaka. Wannan zai hidda gwamnati daga zargin tana wato azabtar da mutane a cikin wannan yanayi na cashless da ake ciki. Ya kamata a gyara tsarin. Yana da advantages nashi da yawa, yana kuma da disadvantages. Daga cikin mahimmancin shi, yana taimakawa wajen daƙile ɓarna da ta'addanci, sannan kuma yana rage sata kuɗin gwamnati ga ɓarayi masu sata mara kan gado, sannan kuma yana sa control na jujjuya kuɗi yadda ya kamata, sannan kuma yana taimaka wa mutane ba sun ɗauki kuɗi ga hannu ba. Amma in ana son abun a ci gaba da shi, ya kamata a kalli waɗanda su kasuwanci su bai buƙatar transfer, masu yin ƙaramar kasuwanci, kamar masu yi da rake ta naira 100, 200, 150. Wannan ba za ka ce wasu ba transfer ba, mai ce wane da makamanci irin waɗannan abubuwan ba sai da ɗan dankalin nan kasunan don ka ce a transfer kawo harshe su. Mai sai da ƙosai, sai an yi transfer an cuce ta. Ta ya zuwa ba shi ƙosan naira 50 ko 100, ya dangwala ta shi ya ce wuce. Ya ce transfer za a yi maki, ta ce a'a, an bata da ƙosan na ya lalace, an cuce ta jama'a. Da sai da ɗan dabino ko aya ko makamanci wannan, mata masu sai da awara, masu sai da ruwa, ƙullin ruwa, cikin Ramadana an je sayan kankara, transfer za a yi mata ko koya za a yi? Waɗanda ya kamata ku diba, haƙƙin mutane ne. Allah shi kyauta, Allah ya sa kuma ku fahimci abin, ku sassafta ma al'umma. Allah ya kyauta. Sauran abubuwan za mu ba su sai zuwa gobe, saboda kiraye-kirayen suna da yawa, abubuwan kuma na da yawa. Akwai kafafen watsa labarai waɗanda za su riƙa gwada wannan karatuka namu a wurare daban-daban. Akwai cikin rediyo, akwai wani bawan Allah, Dr. Kabir, Alhaji Kabir Mashi, Kabir Muhammad Mashi, da ya ɗauki na Alfijir Rediyo. Akwai kuma wani bawan Allah da ya ɗauki na Companion FM. Akwai kuma wani bawan Allah da dama yake ɗaukar ɗan marina kenan, Petroleum, wanda yake ɗaukar na Bishin FM. Mu sani ba na gidan rediyon Katsina mu ji wanda ya ɗauka ba. Sannan akwai gidajen talabijin daban-daban, akwai kuma kafafen watsa labarai daban-daban kamar Hausa Daily News ne ko Hausa Daily Post, wanda su ma insha Allah za a daga kama mu tare da su live. Sannan akwai Sunna TV Kano, wanda su ma za su ci gaba da gwada wannan karatu namu. Akwai kuma Annur TV, su ma za su ci gaba da gwada karatunmu. Akwai Albani TV, duk satellite ne, da sauran kafafen watsa labarai. Muna kuma addu'a ga bayan Allah da ke biyan waɗannan wurare. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya ba su ladan wannan ayyuka da suka yi, da sauran waɗanda nan gaba kuma wasu za su ɗauki nauyin wasu kafafen watsa labaran. To muna fatan dai Duka bayan Allah da suka yi wannan, Allah ya ba su lada. Akwai kuma gidan talabijin na jiha KTTV, wanda shi ma mu samu labarin wanda ya ɗauki nauyin ba yanzu. Na san nan gaban an faɗa, insha Allah za mu faɗa muku. Su ma dai gidan talabijin ɗin mune masu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran duka waɗanda suke musharaka wajen yada karatukan nan, muna ma kowa addu'a, da su bayan Allah da suke zuwa ba dare ba rana wajen ɗaukar karatukan nan ana yada su, dukkansu cameramans na ko'ina da kuma masu ɗaukar na rediyo da waɗanda yan sun ɗauka na waya duka ake turawa gidajen watsa labarai. Mune musu addu'a duka, Allah ya sa wannan aiki da suke na alkhairi cikin mizanin ayyukansu na alkhairi da an tashi alkiyama. Mu duka da ke gabatar da karatukan muna roƙon Allah ya sanya wannan cikin kyakkyawan ayyukanmu na ranar tashi alkiyama, kuma Allah ya tsarkake mana aikin idan dan shi muke yi. Idan ba a manta ba, waccan shekarar mun tsaya kan aya ta 149. Yau insha Allah za mu tashi kan ta 150 daidai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji wancan shekara da wanda za mu ji wannan shekarai da ma na sauran shekaru na gaba in Allah ya raya mu. Na'am, alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ta inda dukka huskanta, ta inda dukka hito kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka yi ne yin ibada to ka juyar da huskarka daidai masallaci mai alhurma. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shadara, kuma inda duk kuke sauran al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ku sauran musulmi gaba ɗaya, inda duk kuke ku juyar da fuskar ku yanzu za ku sallah daidai masallaci mai alhurma. Ka karrara hulita akid, wannan an maimaita can ayat da muka kare ma haka ta ce wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. To wannan ma sai aka sake maimaita wa min haythu kharajta dai, don a nuna cewa lalle ana nihin dai yanzu a daina kallon duk wata alƙibla, a dawo a kalli wato Ka'aba, a daina kallon Baitul Muqaddas. An gane ko? Shi yasa aka maimaita dan a ƙarfafa magana anna hadhihi alwaqi'a awwal waqa'i allati zahara fiha an-nass fi shar'ina. Wato ita wannan abin da ta afku na canza alƙibla daga Baitul Muqaddasi aka dawo ana kallon Ka'aba, to shine farkon abin da ya afku aka samu canji, aka yi nasko a cikin shari'ar mu ta musulunci. Shine na farko da aka fara yi, shi yasa aka yi ta maimaitawa, aka yi ta maimaitawa. Dama can baya mun karanto Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Duk sanda muka shahe wata aya ko muka mantar da kai karatunta ko muka jinkirtar da hukuncin, to za mu zo maka da wata wadda tafi wannan ko kuma daidai da ita wajen hukunci. To wannan yana ciki. Da ana kallon Baitul Muqaddas, daga baya sai aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina kallon Baitul Muqaddas ya dawo ya kalli Ka'aba. Lokacin shi dama Annabi tsira da aminci Allah Ya so a umarce shi ya ci gaba da kallon Ka'aba saboda abin da Ka'aba ta kunsa, kuma kasancewarta ɗaki na farko da Allah madaukin sarki ya umarni a gina bisa sararin duniya. Wannan abin ya sa fada'atil hajatu ila tikrar, sai ayar ta sa aka yi ta maimaitawa, aka yi ta tikirari, ana ta maimaitawa. Ka dai kalli masallaci mai alharma, inda duk kuke ku kalli masallaci mai alharma, ana ta maimaitawa li'ajli ta'kid wa taqrir, dan a samu ƙarfafa magana kuma a tabbatar da ita. Wa izalatu shubha, kuma dan a gusar da shubha ta kada wasu su zo su riƙa cewa yau dan mi ana cikin abu kuma sai a ce a canza a koma wani. An gane ko? Kamar yadda suke cewa ai shi Muhammad yau sai ce wa mutanensa ai kaza, gobe kuma sai ce su kaza, ya kasa tsaye da su wuri ɗaya. To dama akwai waɗanda su jira suke su ga wani abu su yi magana, ko akwai ire-iren su. To kan ire-iren waɗannan ne Allah yake ta maimaitawa, shi ya ce ga yadda za a yi. An fahimta? Dan duk wani mai shubha ma ya kauda ta a cikin zuciyar shi. Shi yasa Allah ya ce la Allah ya kuna lin nasi alaikum hujjatun, dan kada ya zama su mutane na Yahudawa da Nasara ko mushrikai. Nan da an ce annas ana nan Yahudu, Nasara da mushrikai, domin su musulmi inda duk aka ce kawai sai su ce amanna bi, mun yi imani. Amma masu matsala su ne Yahudawa da Nasara da mushrikai wanda ba su imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane? To kada ya zama suna da wata hujja, shine mujadalatun, kada ya zama suna da wata jayayya fi tawalli ila ghairihi, akan cewa dan mi aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli wani Baitul Muqaddas, ai litantafi mujadalatihim lakum, domin jayayyar da suke maku ta kare ya zan ba wata. Min qaulil Yahudi, dan Yahudawa na cewa yajhadu dinana wa yattabi'u qiblatana, wai kuma ya ce addinin ba gaskiya ba ne kuma yana bin alqiblan. Wa qaulul mushrikina, su ko mushrikai su riƙa cewa yadda'i millata Ibrahima wa yukhalifu qiblatahu. Ai ka gani ga yanan yanzu yana ta cewa abi addinin Annabi Ibrahim, amma kuma ya saba ma alqiblar da Annabi Ibrahim din ke yi. Ka san ba iya mutane ko ina sai an samu wanda ya magana. Su mushrikai su ce kaza, shi kuma Yahudu Nasara su ce su ko me yasa yayi kaza, ba dai ta inda zai sha. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai umarni ya ce ga yadda za a yi shikenan, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama kuma yadda yake so, kuma sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. Kaga can da ya ce shine farkon abin da aka shahe na alƙibla cikin sharhi. Hadisi ya zo wanda Hakim ya rawaito cikin Mustadrak, hadisi na 360 daidai. Bagadadi ya rawaito cikin littafin shi An-Nasikh wal Mansukh fil Qur'an al-Aziz, shafi na 21. To dukkan su sun samu hadisi daga dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Dan Abbas ya ce awwalu ma nusikha min al-Qur'ani fi ma zukira lana wallahu a'lam sha'anul qibla. Farkon abin da aka shahe a cikin Alqur'ani, cikin abin da mu ya bayyana gare mu muka sani, inji dan Abbas, ya ce Allah shi ne bi sani, shine faɗa Allah da yake cewa, wato sha'anin alqibla, game da al'amarin alqibla, inda Allah ke cewa walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Da mahudar rana da mafaɗarta duk na Allah ne. Allah shi ke da mahudar rana kuma shi ke da mafaɗar rana. An gane? To daga lokacin fastaqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa salla nahwa al-bait al-muqaddas. Lokacin sai Annabi tsaya da aminci Allah ya fuskanci daidai Baitul Muqaddas, tunda an ce mashi duk inda rana ke fitowa da inda rana ke faɗuwa duk na Allah ne. An gane? Aka ce duk inda kuka samu kanku ku ambaci sunan Allah, fasamma wajhullah ma'ana fasallu, kuna iya yin sallah. Shi yasa ya kalli Baitul Muqaddas daga lokacin ya ci gaba da yin sallah. To wata rakal Baitul Atiq, sai ya bar Ka'aba a lokacin da ya dawo Madina kenan. To sai kuma Allah ya sauko aya Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu ma qiblatihim allati kanu alaiha. Wawaye daga cikin mutane jahilai za su riƙa cewa to me yasa ya ba alƙiblar da yake sama, suna ne Baitul Muqaddas. Sai Allah madaukakin sarki sai shahe wannan magana, sai Allah wato ya juyar da shi ya kalli Baitul Muqaddas, tunda da Ka'aba yake kallo farko al'amari, da ya dawo Madina kuma sai Allah ya sauko walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu musamma wajhu Allah, sai kuma yana kallon Baitul Muqaddas. Sai kuma wawaye suka kama cewa ma wallahu an qiblati wallati kanu alaiha, yami ya juyar da su kuma daga alƙiblar da da suke sama. An gane? To sai Allah ya shahe wannan, fasarafahu Allah ila Baitul Atiq. Sai Allah ya ce daga yanzu ka koma kalli Ka'aba kawai a cigaba da sallah. Koma zai magana yayi. Sai Allah ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, duk inda ka hito ko daga ina ne, ka juyar da huskarka daidai masallaci mai alhurma shine Ka'aba, ka kalle ka sallah. Sai ma aka jawo hankalin musulmi aka ce wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, kuma duk inda kuke ku juyar da huskar ku daidai masallaci mai alhurma. Ita ce wannan ayar da muka karanta yanzu, fassarar ta kenan. Ƙarin bayani ya zo cikin wannan hadisin da muka karanta, wanda muka ce wato ya zo cikin Mustadrak, wanda Imamu Hakim ya hiddo cikin littafin shi al-Mustadrak. Bagadadi kuma ya hiddo wannan hadisin cikin An-Nasikh wal Mansukh fil Qur'an al-Azim, wanda muka ce adiba shafi na 21 za a samu wannan sharhi. Hakim ya ce hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhain, wato wannan hadisi ne ingantacce akan sharadin Buhari da Muslim, amma walam yukhrijahu bi hadhihi siyaga, sai dai shi Buhari da Muslim din ba su yi to hadisin ba ta irin wannan sigai. An gane ko? To sai Allah madaukin sarki sai ya ce to daga yanzu tunda suna cewa ga yanan kana da'awar kana bin addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, su mushrikai kenan, kuma kana juyawa kana kin bin alƙiblarsa, to wannan maganai za ta ta tasowa suna hidinta, amma ba za ta yi tasiri ba. Kamar yadda ka diba Anwarut Tanzil da Asrarut Ta'wil da Tafsirul Baidawi, na Tafsirul Baidawi sunan shi Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil, wanda Imam al-Baidawi ya hiddo aka nan cikin juz'i na 1 shafi na 113. Sannan ka diba Safwatut Tafasir juz'i na 1 shafi na 92, shi ma za ka samu wannan magana. Sannan ka diba Tafsirul Bagawi, shi ma juz'i na 1 shafi na 166, Tafsirul Bagawi. Duka waɗannan tafsiran suna nan, in ka diba, don na diba su gwargwado, kuma in ka diba za ka samu wannan abin nan aga shahin nan mun gaya ma. Wa qad da'a nabiyullahi Yusufa, Annabi Yusuf alayhi salam shi kansa yayi addu'a, amma nan gaba za mu je kan wannan bayanin na shi Annabi Yusuf alayhi salam. To can dai wato Allah madaukakin sarki ya yanke musu hujja gaba ɗaya, da su Yahudawan da kuma Nasara da ma mushrikan Larabawa, dukkan su yanzu ba mai ikon yin magana ya ce don mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza daga alƙiblar da yake sama ya biyo ta alƙiblar. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to duk ba wanda zai ƙara yi ba wata magana, ba wata hujjar da suke da ita na sukaka, sai kawai illal ladina zalamu minhum, sai wanda suke zalunci daga cikin su, bil inadi suka sa tsaurin kai, fa innahum yaquluna, to su kuma suna da hujjar da za su riƙa hidi. Su hujjar su za su riƙa cewa ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abaihi, ai ba komai yasa yanzu ya koma yana kallon Ka'aba ba, shi ma yana son addinin iyaye ne, dan iyayen shi Ka'aba suke kallo. Kaga duk inda aka bi dai shi mai suka sai yayi. Ba wai shi yana cewa wanda kake mai hasada, mai ma hasada, Ya karin magana take? Ko cikin ruwa kai rawa sai ya ce ka ta da kura, ko? Aka mai hasada yake. Ko cikin ruwa kai rawa, shi mai hasada sai ya ce ka tada mai kura. Ce ya kake ta tada mu kura, mun taho lahiya lau. Ko ba ka ba, saboda tsaba hasada. To irin wannan ne. Sun rasa inda za su soki Annabi sallam, na haka duk inda aka bi sai sun samu inda suke magana. Wal istisna'u muttasilin bihi. Wa shi wannan istisna'i ne muttasili. Da aka ce illal ladzina zalamu minhum, ashe ya haɗu da waɗancan maganganu na Yahudawa da ko mushrikai da suke yi, duk ɗaya ne. Ma'anar shi kenan la yakunu li ahadin alaikum hujjatu kalamun, ba wanda ya sayo ta magana kan cewa da aka yi ka daina kallon Baitul Muqaddas ka dawo ka kalli Ka'aba, illa kalamu haula, sai magana waɗancan wanda aka lissafa yanzu da Yahudu Nasara. To kai kuma Annabi sallam kar ka damu da maganar su, fala takhshawhum wakhshawni, kada ka ji tsoron su, ai takhafu jidalahum, fala takhshawhum, kada ku ji tsoron su, ai takhafu jidalahum bi tawalli ilaiha, ku ji tsoron kada su ta suka ku, ku ji kallon Ka'aba, ku kalli Ka'aba ku sallah. Wakhshawni, ku ji tsoro na, bimtisali amri, ku musunta abin da nace. Wali utimma ni'mati alaikum, kuma dan in cika ni'mata gare ku. A ko ka gani shine ko la'alla yakuna, ya ce wali utimma ni'mati alaikum, dan in cika. Kaga alafi ne akan alaikum can ko alafun ala alaikum, li alla alafun ala li alla, wato wannan alafi ne akan can li alla da kace can baya, an gane ko? Ayyaku wato dan Allah ya kunu abin zai zama wali utimma ni'mati alaikum, dan ya cika ni'mata gare ku, bil hidayati, shiryar da ku ila mu'alimi dinakum, kusan karanta suwa ta addinin ku. Ala Aliyu radiyallahu anhu, Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yadda sai ya ce tamamun ni'mati al-mautu al-islam, ai cikan ni'ima shine mutum ya mutu bisa musulunci. Wanda duk Allah ya taimaka ya mutu yana musulmi, to ya gama samun ni'ima Allah. An fahimta? Ba kamar yadda muke gani ba yanzu, mutane sun sai suna ce su millionaires ne kawai. Mutum bai damu ba ya mutu yana musulmi inda ya samu kuɗi ko? Galibi wasu haka ne, abinda kawai ya dame su kuɗi kuɗi, duk yadda za a samu kuɗi za su bi, abinda kuma za a rasa samun kuɗi za su kauce mai, ko da bin Allah ne ko? Ba shi za ga wasu ba son su ladanci ba, za a ce wai duk ladan mai arziki traditionally ko? Wannan ai ba abin nan bace ba. Ka je Saudiya ka ga yadda ladanai ke hawan manya-manyan motoci, manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci. Mutum kuma in ka je yana kwaɗa kiran sallah, kai da jin kiran sallah kai ka san ƙosashe ne, ko ba ka ba? Da maddar da yake ja kai ka san ba irin ladananmu ba ne ba na Najeriya. Yawanci ladanan Najeriya fukara'u ne galibinsu ko? In ba ya su alaran ba. A gani, amma galibin ladanai za ka fukara ne, talakawa ne. Yau ko limaman ma ba yawanci ba fukara ba ne, sai ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan ne cikin limaman ko? Amma galibi limaman ya fukara'u ne, fakirai ne, fakirai ne mafi yawansu. ‘Yan kaɗan ne wanda za ka ga cewa su alhamdulillah, su ma wancan wa alhamdulillah ko? Yawwa. Amma dai a galibi da limamai da ladanai suna buƙatar taimako ƙwarai da gaske ga abubuwan da suke na yau da kullum. Amma kuma traditionally za ka ga cewa mutane ba su cika kula da liman da ladan ba kamar yadda za su kula da wani kasurgumin boka ko ɗan tsubu. Ɗan tsubu bugu guda zai ga mika mai miliyoyi ko? Shi kuma liman zuwa ce aka rama kalla cin na mai 5,000 a ce ka taya mu addu'a ko? Shi ladan kuma a bashi 1,000 ko 2,000 a ce ka sha ruwa, ko ba aka sake ba? Amma ɗan tsubbu in ya tayi Sai a dankara mai miliyoyi masu ƙwari, masu ƙwari, saboda ana so a samu wani abin da ake so a samu. In ana so a ci zaɓe, sai a bi malaman tsubu. Yawanci haka wasu ke yi ko? Sai ka gama miƙa masa kuɗin kuma a tandara ka ƙasa. Ko ba ka ba? Ka gama ɗaukar bokayen da komi su buga ka da ƙasa. Baka ci ba, su kashe ka. Ashe da Allah ka tsaya ma ma da yafi. A tsaya ma Allah jama'a. In an samu mulki a tsaya ma Allah. Wannan ma yake so in yi jan hankali ga waɗanda suka ci mulki da waɗanda suka rasa. Waɗanda suka rasa su yi haƙuri. Wani nauyi ne Allah ya sauke musu. Musamman mulkin Najeriya. Daɗa shugaban ƙasa ne ka samu ko gwamna ne? Gwamna ne ka rasa ko shugaban ƙasa ka rasa, to ka yi haƙuri. Kakka cije da tsiya sai an baka. Ƙarshe in aka baka a zo a ita Allah wadare kuma, ko ba haka ba? Akwai waɗanda har zanga-zanga sun shayi, mun sani, ko ba haka ba? Amma yanzu kuka sun yi da hawayensu, suna tausaya ma talaka, suna tausan talaka ya shiga matsala. Amma yanzu ba ga su suke gallaza ma talakan matsala ba, ko ba haka ba ne? Ba su suka yi canjin kuɗi ba, talakan ya kasa hiddo kuɗin shi cikin banki. Dan shi sa shi mulki, in Allah ya ɗora ma ka amsa, ka gode ma Allah, kai ta kuka. Ka gode ma Allah amma kai ta kuka. Dan nauyi ne ba ƙarami ba ka ɗora maka. Ko ba ku gane ba? Nauyi ne ba ƙarami ba. Ta yadda mutane ba ƙaramin aiki ba ne. Na ji daɗi da wani kiraye-kirayen da muka yi ta yi cewa don Allah in an ci zaɓe kada a yi ta yawo ana tattara hanya. To sai muka ga nan Katsina dai da sauƙi, amma wasu jihohin an ɗan taɓa, amma dai nan Katsina mu ba a yi ba. Aka yi ta bi ana tara hanyoyi, ana murna an ci zaɓe. Ba daidai ba ne wannan. Ba daidai ba ne. Na sha ba da misali, wanda suka ci zaɓe kamata ya su kuka wallahi. Duk wanda ya ci zaɓe kamata ya koma ɗaki ya kuka. Nauyin da aka ɗora ma cikin yanayin da ake ciki yanzu, na zamanin yanzu ya fi ƙarfin murna. Ba murna ba ne ba. Ko ka ci shugaban ƙasa, ko ka ci gwamna, duk wallahi ba na murna ba ne yanzu. Abin da ya kamata a zage damtse a yi mutane aiki, a ga aikin kuma ƙasa, ba alƙawali ba, a gan shi ƙasa. Nan ya sa muke kira ga duk wanda suka ci, tun daga sama har ƙasa, daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, musamman gwamnoninmu na arewa baki ɗayansu, muna jawo hankalinsu, muna kuma kira gare su, su ga girman Allah, su diba waɗanda suka cancanta su naɗa waziransu. Ba dole sai mutum ya participate 100% ba wajen siyasa. In an ga ya cancanta, kana zanne kamata a binciko, a zo a ce, "To muna ganin kai za ka yi riƙe mu amana wuri kaza," a ɗora ka. In ka ƙiya, a yi ma bulala. An gane ko? In ka ƙiya, a yi ma bulala, ai al'umma ake so a tallafa. An gane? Dan a ceto al'ummai. Abin da ya kamata su tsaya su dibi waɗanda suka cancanta su zaɓa, su zama su ne kwamishinoni, su ne sakatarori, su ne head na wasu parastatals da ke akwai, su za su zama heads na duk wasu parastatals da ke akwai na wasu wurare. A diba mutane wanda suke iyawa kuma za su iya. Ba sai sun contributing ba politically. Ma damar kana da ilimin kuma ka dace kuma za ka iya, to kuma an neme ka wajibi ne ka yi, sai inda lalura. Wannan ne. Duk da jama'a, wato yanzu mulki bin shi ake da tsiya-tsiya ana nema. Yanzu duk wanda ya ci sai ka ga ana ta doddoro da ƙofar gida ne da wuraren da yake don hwada da neman ya ba da mukami. Manya za ka ga suna ta kai cappa, suna so su ba da waɗanda suke so a naɗa.
Kuma ƙarshe waɗanda za su ba da a naɗa duk jikakki ne 'yan neman kuɗi. Wanda aka kai so ake ɗan so yake ɗan lokaci kaɗan a naɗa shi ya samu abin da ya tara kayan shekara 4 ko 'yan shekaru a sabke shi. Har ma sai ka ga mutane suna zuwa su nema nasiha in an baka matsayi. To wala wannan wuri wanda ka zo, Allah ya taimake ka. Kuma gaskiya shi ma oga His Excellency da ya kira ka ya baka wannan wurin, ya baka ne don ka samu wani abu. To mu ne ma nasiha, wallahi in za ka samu kuɗi yanzu ne ya kamata ka samu. In ka kuskura suka cire ka daga nan, to kai da arziki sai illa masha Allah. Ba ana wannan nasiha ba?
Haka ne.
Shin wannan an ce su taimaki mutane ko kuwa an ce su rubga sata? So muna kira don Allah a kalli wanda ke jin tsoron Allah, wanda za su kamanta, ba mu yi 100%, amma wanda za su kamanta, wanda ke iyawa kuma, ba kuma yaran wane da wane ba. Ka a ɗauko yaran wane da wane. Wannan ce yaran oga wane ne, ya taimaka politically, ya ba da kuɗi, an yi campaign. Wannan yaran oga wane ne, shi ke riƙe da madafun mulki, ya kamata a saka mai. Wannan yaran wane ne, wannan yaran wani elder ne, wannan kaza kaza, duk dai wannan muna jin kunya shi, ya kamata mu hita kunya tai. To ba haka ake hita kunya ba. Ƙarshe idan ka bi wannan sai ku ce ku kunyata gaban Allah ranar tashiyar kiyama, da kai da shi duk ku kunyata. Ku shiga cikin waɗanda za su riƙa cewa halaka anni sultaniya, mulkin da aka bani shi mallaka, shi ya halakar da ni. To muna jawo hankalin gwamnoni musamman na arewa, dan su muka yi sanin cewa musulmi, ko ba haka ba? Wancan su ce su tafka duk yadda suka ga dama, ba dan ba mu gaya masu Allah, mu kuma nan muna magana Allah ne ko? To muna jawo hankalin musulmin su ga girman Allah, su bibi waɗanda suka cancanta su naɗa, su rince ido, sai ya rince ido. Sannan a yi sampling, a yi sampling, an gane, ba random sampling za a yi ba kuma. A ɗauko randomly, a tsaya da idon basira, a ɗauko a ƙyanƙyasa, a girgiza, duk wanda aka ɗauko za a ba shi matsayi iri kaza, to a girgiza shi, a ɗaura a ga yana da capacity, yana da capacity na iya yin wannan. Idan yana da capacity, walillahi alhamdu, sai a bashi. In bai da capacity, sai a ƙyale shi. An gane? Idan ma wani ya ba da sunan wani ya ce a sa, to sai kahin ma a kai mai 'yan majalisa su cancance. Kuma muna kira ga 'yan majalisa masu zuwa sabbi, don su waɗanda ke akwai yanzu tasu ta ƙare sun tafi ko sai 'yan kaɗan daga cikinsu suka koma, illa qalilun minhu, amma yawancin su ai sun yi ritaya ko an masu ritaya ba dan suna so ba. To muna kira kuma 'yan majalisa ku ji tsoron Allah. Ba ca za ku yi ba duk wanda shugaba ya turo ya cancanta 100%. Wanda duk bai cancanta ba kuka ce ya cancanta, ku sani sai Allah ya tambaye ku ran tashi alkiyama, ya aka bai cancanta ba kuka dora shi? Da kun ga mutum bai cancanta ba, ku rubuta takarda ku ce Your Excellency, a canzawa ne, bai cancanta ba, kun taimakai, kun taimaki al'umma, ba zai iya riƙe nauyin ba. In kun ga mutum yana da capacity, ko kuna jin haushin shi, ko ba fatin ku ɗaya ba, ko da ya aka yi ma, ko da bai taimaki kowa ba wajen cin zaɓe, in dai kun ga ya cancanta, to ku ba da shawara a kira shi, ku sa a turo sunan shi, sai a yi a tura shi. In ya ƙi amsa, a samu mutane a naɗa sunan shi su je su yi mai nasiha. In ya ƙi, amma yi mai bulala har ya amsa. Dan yanzu abin da muke so, mu samu mutanen da za su taimaki jihai, mu samu mutanen da za su taimaki ƙasai ta ɗan halhado daga somewar da ƙasar ta yi. Dan ƙasar ta some. Allah ne kaɗai ya tsare ƙasar nan. Wallahi mu gode ma Allah. Yadda aka so ƙasar nan ta rushe akan wannan zaɓuɓɓukan da aka yi, Allah ya tsara abin shi da ƙarfin ikonsa da addu'o'i da bayan Allah da ke ta yi. To mu gode ma Allah kan wannan taimako da Allah ya mamu.
Ya sa har yanzu ƙasar tana nan ƙyam yadda take. An kafa mata tarko, an shirya mata bala'i, an shirya mata masifu daban-daban, amma Allah ya tsiratar da ita. Wa'annan zaɓukan da kuka gani, Allah kaɗai ya tsiratar da ƙasar nan. Da ba a san yanzu yanayin da ƙasar nan take ciki ba. Amma addu'a da aka yi ta yi, alhamdulillah, Allah mun gode maka ka karɓi addu'o'inmu. Ga nan ƙasar na ta tafiya, muna roƙon Allah ya sa wa'anda duk aka zaɓa Allah ya masu jagora, kuma Allah ya sa su yi daidai, kuma Allah ya hidda masu san rai. Sannan Allah ya sa gwamnoni ya zama jihohin ke gabansu, shugaban ƙasan kuma Allah ya sa ya zama ƙasar ke gabanai. Allah ya ba shi ikon yin abin da ya dace. Allah ya zaɓa mashi ministoci na ƙwarai masu tausan al'umma, wanda za su tsaya su yi ma ƙasa aiki. Su ma gwamnoni muna roƙon Allah ya ba su kwamishinoni na ƙwarai wanda za su tsaya su yi ma ƙasa aiki. Allah ya taimaka. Akwai bayan Allah da sun saba ko da yaushe suna aikowa da a sa jihar nan cikin addu'a, kamar Sarkin Katsina, muna yi mai addu'a shi kansa. Duk lokaci ya ce a sa jihar nan don Allah a sa ta addu'a, Allah ya yi mata matsala da sauran jihohin arewa gaba ɗaya da ƙasai. Yana nuna kishi ƙwarai, kuma ni personally ina jin daɗin wannan kishin da yake nunawa. A duk ɗan lokaci ya magana cewa Allah ya zannar da jihar nan lafiya kuma ya zannar da ƙasar lafiya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma kan wannan muna jinjina mashi, kuma haka ya kamata sauran duk wani wanda ke babba ya riƙa nuna kishi ga inda yake da al'ummarsa gaba ɗaya. Allah ya samu dace. To ɗan Abbas ya ce, Sayyidina Aliyu Allah ƙara masa yadda ya ce, babu wata ni'ima da mutum zai samu cikakka kamar ya mutu akan musulunci. An samu kuma hadisi Annabi tsira da aminci Allah ya ce, cika ni'ima ga bawan Allah shine wato dukhulil janna, bawa ya shiga cikin aljanna. Da zaran bawa ya samu shiga aljanna, to dala ya samu ni'ima Allah. Idan kuma ya rasa aljanna, to ai ba maganar ni'ima. Wannan haka yake tabbas ko? Domin wato Annabi Yusuf, kamar yadda na faɗa ɗazu, da kansa ya addu'a, ya roƙi Allah ya bashi kyakkyawan cikawa, kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani inda Allah yake cewa Annabi Yusuf alaihi salamu ƙarshe da ya ga shekaru sun zo masa sai ya ce, Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, ya Allah, ga ya ka bani wani ɓangare na mulki, ka sanar da ni fassarar maholki ko fassarar mafarkai, ka koya mana wannan, ya Allah, ka sanar da ni. Kai ka halicci sama da ƙasa duka, kai ke mai jibinta al'amura na duniya da lahira. A karɓi raina ina musulmi, kuma ka riskar da ni cikin mutanen ƙwarai. Kun ga kenan yana roƙon Allah ya sa ya mutu bisa ga musulunci, kamar yadda wancan hadisi ya bayyana cewa dukhulil janna ko shiga aljanna, ko kuma ya ce wato cikan mutum shine ya mutu bisa ga musulunci. To sannan Annabi Ibrahim alayhi salam ya gaya ma ‘ya'yansa su yi addu'a su roƙi Allah, da ɗan ɗansa Yaƙub yake cewa Allah ya kawo mana hikaya ta yadda yake masu wasiya kada su kuskura su mutu sai suna musulmi. Ya ce wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-dina wala tamutunna illa wa antum muslimun. Cikin suratul Baqara ko? Kun ga shi ma wannan wato bayan Allah na kware suna roƙon Allah ya sa su mutu suna musulmi, ƙarƙashin dai waccan magana da aka ce wadda Sayyidina Aliyu ko kuma yake cewa tamamul ni'ma al-mautu alal islam. To sannan Allah madaukin sarki ma da kansa ya mana wasiya yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ko kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi.
Magana Allah ya kira ga musulmi kenan masu imani. An samu hadisi wanda Muslim ya hiddo shi cikin gataccen littafin sa daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi bi salasati ayyam. Naji Annabi tsaya da aminci Allah kafin ya rasu da kwana 3 yana cewa la yamutunna ahadukum illa huwa yusnu dhanna billah. Kada ɗayan ku ya bari ya mutu sai yana da kyakkyawan zato ga Allah. Ma'ana ana buƙatar mutum ya kyauta zato ga mahaliccin shi Allah. Sannan hadisin da Buhari ya roito da kuma Muslim da su roito shi daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi tsaya da aminci Allah yana cewa atani Jibrilu fa basharani. Jibril ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara shi annahu man mata min ummatika, wanda duk ya mutu cikin al'ummarka, la yushrik billahi shay'a, bai hada Allah da kowa wurin bauta, da kalal janna, zai shiga aljanna. Sai ya ce sai na ce wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin sata da zina? Ƙala sai ce wa in zana wa in saraka, ko da ya taɓa yin sata ya kuma taɓa yin zina, zai dai shiga aljanna. Kun ga babu abu mai daɗi kamar mutum ya samu kanshi cikin aljanna. Sannan da kuma muka fassara cewa hadisi Annabi tsaya da aminci Allah ya ce cikan ni'ima ita ce a shiga aljanna. Shi ma akwai hadisi wanda dangane shi yake da kyau, Turmuzi ya hiddo hadisin.